Sani ɗan uwa, ƙarshen bariki sai kin yo da na sani 'yar uwa. Shi bariki samari 'yan mata babu kyau 'yan uwana. Shi bariki, shi bariki 'yan uwana babu kyau. Ya karrama ki 'yar uwa, kin yada darajar ki. San baki daga ta 'yar uwa face ɗakin mijinki. Idan mai sanki ya zo tsakani da Allah bai gabanki. Ɗan ƙarya idan ya zo 'yar uwa shi zaki kama. Ƙarshen bariki sai kin yo da na sani 'yar uwa. Ƙarshen bariki sai kayo da na sani ɗan uwa. Ƙarshen bariki samari 'yan mata babu kyau 'yan uwana. Shi bariki, shi bariki 'yan uwana babu kyau. Mai a zuciyarsa face sharri gare ki, zai zo tsaf da tsafta burin shi.
Kaga wannan olive oil ne, amma shi na kai.
It's good. Duk abin da kike so da ya kamata ki ɗauka, kar mu tafi kuma ki ce kin yi missing wani abu. Saboda ina so wannan fitar ki tsara ta a jadawalin ki, duk sati ya kamata muna zuwa shopping.
To ai duk abin da nake so na ɗauka.
Kin tabbata?
Na tabbata gaskiya.
To mu je a lissafa.
Ba nake gani kamar yaya?
Alhaji, barka da ina gajiya. An lafiya? Ya mutanen gida?
Lafiya.
Kowa lafiya?
Kowa lafiya.
To Allah ya rufa asiri.
Hajiya tana ta tambayar ka kwana biyu, ko lafiya?
Wallahi ka san da yake kanwana ne ta dawo daga makaranta, shine na ɗan kawo ta sayayya, amma daga bayan Allah ya da idan muka koma zan je sai in ɗan yi ziyara.
To shikenan, ba damuwa. Ba damuwa. To. Nawa ne kuɗin nasu? Okay. Cire ana.
Alhaji, a yi haka?
A ba damuwa.
To na gode sa. Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙara arziki sa.
Alhaji, mun gode.
Ba damuwa.
Baby, kamar ledan nan so suke su sinke.
A unguwa wannan ne ba problem. Mu karasa, mun je cikin anguwa sai mu sai baƙaƙen leda a wani shop sai ki ƙara. Ina ganin zai fi mu ƙarasa mota.
Inspector Idris, ni na nemi a kawo ka garin nan saboda hazaƙarka da ƙwazonka a gurin aiki.
Na gode, yallaɓai.
Amma na ga kun fara samun saɓani da mai gidan sama. Ka kiyaye.
Yallaɓai, ina aiki na ne da gaskiya. Kuma muddin mutukar kowa ya zai shiga mana aiki, ba zan bari ba. Sai iya abin da ƙarfi na ya gaza. Insha Allah.
Waɗannan mutanen suna samun kuɗinsu ta hanyoyi da dama ne. Suna da matuƙar hatsari, don haka kiyaye.
Aikina na sami kusan shekara 20 da wani abu a cikin aiki. Ba na shiga aiki don kuɗi ba ne. Na shiga aikina ne don taimakawa ƙasata da al'umma. Duk wanda ya shigo cikin aikina, ba ni tunanin cewar zan iya bari in ƙyale.
To yanzu ya kake so a yi? Wace irin gudunmawa kake so in baka?
Yallaɓai, ina son ka duba cikin garin nan idan akwai wasu 'yan sanda waɗanda aka tura su aiki wani gari, a dawo mana da sunan su zo mu haɗa kai mu karɓi 'yancin garin nan daga hannun mutanen banza.
Ba ni da ikon hakan, amma akwai wani abu da zan maka, za mu zauna. Thank you, Idris, na gode.
Na gode, yallaɓai.
Hubbina, ban fahimta ba, ina ta miki magana ba kya ban amsan da ya dace. Me ya faru ranki ya ɓaci? Me ribar ki mun dawo in kin shiga gida ranki a ɓace?
Ba komai.
Habatawa, a bar alfahari na, yanzu idan kika shiga gida da damuwa, me ribar haka? Ya kamata in wani abu na miki ki faɗa min sai in baki haƙuri.
Ba kai bane ka ce ni kanwar ka ce, ka rako ni sannan zaka je wajen Hajiya?
Yanzu ke da kike yarinya shakaf, so kike in fallasa ki a gaban mutane in ce ke yayata ce kenan? Kuma da kike maganar Hajiya, yayata ce fa, amma na miki alkawari wataran zan ɗauke ki mu je mu gaishe ta.
To shikenan, na ji, ya wuce.
To ko ke ba, idan kika shiga gida, ga wannan, idan kika shiga gida ki gaida mama.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة الواقعة مكية وسنتان وخمسون آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Don Allah ina so kai min wata alfarma.
To, alfarman me kike so in miki, Bintuna?
Ina so ta ɓangaren kasuwancinka da za ka fara ka zama mai riƙe amana da gaskiya, ko da ka siya kaya sun lalace, da Allah kar ka siyarwa da mutane su. Ka bar wa Allah komai zai mai maka da mafi alkhairi.
Insha Allahu zan kula. Ki taya ni da addu'ar rashin cin amanar waɗanda suka yarda da ni.
Abokina, ya aka yi?
A wala ba ku lafiya kalau.
Hello, assalamu alaikum.
Hajiya, na kwana?
Lafiya ƙalau, ina gajiya?
Lafiya ƙalau wallahi. To ya aiki? Eh wallahi Hajiya, ni nan da kika yi saya a wajen nan kuma kika turo min kuɗi, kuma kuɗin sai na ga ya ninka, ya fi sayayyar da kika yi.
Kaji fa. Ikon Allah.
Eh, dan na ga gaskiya kuɗin ya kai 120,000 haka.
To shi kenan, na gode, yanzu ina boys quarter, da Allah bari in shiga falo zan kira ka.
Sai shi kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Eh, baka ji ba.
Kai magana ne?
Eh, daman akwai wata 'yan magana da nake son mu yi da kai. So akwai wani bawan Allah da na siye ne sai a wurinsa. So sai na mai uba wannan, sai na tura mai ne mai transfer kuɗin wannan 120.
Okay.
Eh, so shine da zai kira ni ina bus kwata, na ce to bara in shiga falo zan kira shi, ya ce eh da Allah so in tura mai account number na sai mai damun da kuɗin.
Dama nawa ne zaki tura masa kika tura masa 120?
Wallahi na ma 2000 ne zan tura masa, sai na mista na tura mai 120.
To, ki ma a ce Hajiya, saboda Allah zaki tura 12,000 kika yi me?
Kaga har ya damun da kuɗin fa.
Me?
Ni wallahi. Kaga. Ikon Allah.
Gaskiya ne. Wai har yanzu dama akwai mutane masu tsoron Allah haka?
Haka ne.
Har a yi mistake a tura ma kuɗi?
Wallahi sosai, gashi na dawo da shi.
Sannan kuma ka dawo da shi? To, ai da kin masa kuɗin ma kawai ai, tunda dai mutumin kirki ne.
Eh to mai gida, irin waɗannan mutanen bar musu kuɗin ba shi ba ne riba. Jawo su a jiki shine muhimmanci.
Gaskiya ne, ke ma kin yi magana mai ma'ana. Don duk mutumin da ya kasance yana da riƙon gaskiya da amana, don ka jawo shi a jikinka, ka ɗora shi akan wata hanya da zai kasance shi ma wannan duk ba laifi ba ne ba.
Haka ne.
Ba laifi, za ki iya kiran shi. Sai ki ce ina son ganin sa, ni zan wuce ofis, kin ga na ma yi latti.
Ga mukullin.
Okay. Thank you. Bye.
Allah ya kiyaye.
Basira. Basira. Basira.
Na'am. Dama ke ce?
Ni ce wallahi.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Ƙalau, ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Haka daga hanka. Ɓarayin banza, ɓarayin wofi. Iska kawai.
Monsa.
Haka ka daga hanka. Zan mare ka wallahi.
Wannan fa?
Yallaɓai, wannan ɓarawon da aka kamo ne a gurin Anti Ladi mai abinci. Fayil ɗinsa na kan tebur.
Monsa.
Gaskiya ƙawata, duniya ta yi miki daɗi, har wani bacci kike yi?
Wallahi ƙawata, gajiya ne shi yasa.
Wani aiki kika yarda kika gaji?
To ai mu ko yaya aiki yake gajiyar da mu yake, shi yasa.
To yayi. Kin san me ke faruwa ko ƙawata?
Ƙawata, me ya faru? Na ga kina ta fara'a, gashi kin kawo min ziyara har gida. Na san da walaki goro a miya.
Ni fa na amincewa abbana da ya ba Bashir ni kyauta.
Ƙawata kenan. Gaskiya na fahimci kan Bashir ɗin nan kin susuce.
Susucewa kuma ƙawata?
Kin ga ƙawata, jiya ma muka je da El Yaya shopping muka siyo su turare, kayan kwalliya, ke amma kin nace wa wannan ƙanƙamon.
Eh lalle haka ne, saboda kun yi shopping shi ne kike faɗa wa Bashir ƙanƙamo?
Eh mana, to menene shi idan ba ƙanƙamo ba, tunda baya iya miki komai.
To shikenan, na gode, sai an jima.
Ƙawata! Ƙawata! Ƙawata!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ka dawo? Na dawo. To, me likitan kuma ya ƙara cewa?
Ya ce mun mu ci gaba da addu'a, insha Allah Allah zai ba shi lafiya.
To, bai rubuta maka wasu abubuwa ba ko wani abu?
Eh, ya rubuta min magunguna kuma na je na karɓo su ma insha Allah.
Allah ya ƙara masa sauƙi.
Amin summa.
Easy.
Ka gane? Wannan mai laifin da kuka kamo, ku ɗan bi shi a hankali saboda mu samu bayanai a gare shi.
Okay, sir.
Ɓangaren gang ɗinsu.
Okay, sir.
Ka gane? Dogas.
Yes, sir. Okay, sir.
Sai da ke, na ce sai da ke ne, sai da ke ba ni iyawa in babu ke masoyiya.
Sai da kai ne, na ce sai da kai ne, sai da kai ba ni iyawa in babu kai habibi na.
Assalam, sallama gare ki jarumar mata.
Wassalam,
Yake domin kin bambanta.
Ba za a kai ka hankali ba, ba za a kai ka nutsuwa ba.
Ba za a kai ki ilimin addini ko na zamani ba.
Samun ka na nasara ce, domin kowa na ya dace.
Aike ma ɗin daban ce a cikin mata jarumata.
Sai da kai, na ce sai da kai ne.
Sai da ke bani iyawa in babu ke masoyiya.
Jin daɗi farin ciki ya ƙare in dai babu kai.
Ba dole ba rayuwa ta ba na san rabuwa da ke.
A addu'a idan na yi sallah kullum zan sa har da kai.
Yaba kyauta tukwici a soyayya samsam baki na.
Jirgin so mun hau da ni da kai a tare mun shilla.
Rashi na ɗayan mayu matsala ce ba ƙarama mala haula.
Fanni na so da ƙauna kai ne na sa a dama.
Ke ce farin ciki na haɗuwar mu balla dama.
Ni da kai ba rabewa na hango alama.
Daga ke na kulle ƙofa ta a soyayya.
Sai da kai, na ce sai da kai ne. Sai da kai ba ni yawa in babu kai habibi na.
Zo zauna zana baki bayanin soyayya.
A kankani zan iya yin komai dan na shirya.
Bacin ranki yake saka ni tsama da jina sauya.
Baby na gaban ka zan yi rawa juyi na soyayya.
Da'iman muna tare da ni da ke abar suna.
Ban fatan mu yau ware da ni da kai muradina.
Na yarda da ke a fannin so da ƙauna.
Bayan kai ba wanda nake so ne a kalbina.
Ke ce sila, ke ce kika zamsilar komai na.
Kai ne sila, kai ne ka zamo silar komai na.
Sai hamdala zan yi wa dabara sarki Allah.
Ni ma hamdala zan yi wa tabara sarki Allah.
Da ya bani ke godiya na yi masa ba wai karama ba.
Da ya bani kai ni ma godiya na yi masa ba wai karama ba.
Taho da sauri, san ki shine kaɗai cikin zuciyata. In kika bar ni rayuwa Saudat, ki tabbatar zan jikata. Taho da sauri, san ki shine kaɗai cikin zuciyata. In kika bar ni rayuwa Saudat, ki tabbatar zan jikata. A rayuwata ke kaɗai ke ce kaɗai zan ba wa tuta. Cikin kumata ke kaɗai na aje a rai zan ba wa mota. Don ku adanki na sani kallo a ido ya zarce nasu. Batun kwalliya mata kafafu na san naki ya zarce nasu. Ko a fagen tarbiyya na san Saudat nan makin ɗara su. Gata da kyau da kyawun halinta kun ga iri na 'yan makaranta. Farin ciki na shine in ganki cikin idanuwa na. Matan da nake kiman riko amma ki sani irin na amana. Ƙaunar ki nake a Cikin ga a raina ke kaɗai za na nuna. Yau Saudat ina so ki gane ƙauna a kaina za ki furta. Fagen ƙauna ni dai a kaina ina maki lamuni. Ki ja ni a sannu Saudat, ki kai ni a sandani. Ina son ki ba yau ba wallahi tintintini. Na bar kyakan ƙauna kin ga a dole na zan fusata. Tafiyar ki da kyawo tamkar diyawun Larabawa. Adon ki da kyawo gashi nan ya zarce na Indiyawa. Wajen ilimi ma gashi nan kin zarce Amerikawa. Sau da cikin mata na shaida ke kaɗai zaki ba su rata. Saudat.